A rumfar mai shayi, ku fito jama'ar mu mu sha shayi. Yau rumfar mai shayi ta cika ga 'yan shan shayi. Duniya juyi juyi, ai zafi ai sanyi. Yau rumfar mai shayi ta cika sai dai labari. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Wani zaka ga ya zauna ba shi da aiki sai gulma. Wani ko in har ya shigo cikin rumfar sai ya rigima. Ta leƙo ta koma a cikin sai da gogarma. A rumfar mai shayi ta cika sai dai labari. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi.
Yawwa. Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Shatu a karaɗe gari.
In Khadija dan matsa min in zauna. Yawwa, bismillahi Allah.
Ina kwana, baba Shatu?
An tashi lafiya? To masha Allah. Me kosai na dawo gare ki. Wani suna kika kira ni da shi a karaɗe gari ko me?
Yi mana. Yanzu Allah kaɗai ya san wuraren da kin ka hito.
To ai shi kenan, bari ki ji wani abu guda ɗaya mai kosai. Idan ma kika ce daga gida ɗaya nake, to baki gaya kanki gaskiya ba. Daga gidaje da yawa nake ni da na fito karɓar kuɗin dashi.
Kin ga kenan ban yi ƙarya ba.
Ƙwarai kuwa.
Yawa, shi da sa ni ce miki Shatu a karaɗe gari.
Eh, faɗi ki kuma. Faɗi ki kuma. Ba ni kuɗin dashi na ne.
Dama na ajiye miki shi kusa saboda na san kina nan zuwa.
Ba ni. In duba kada a bani ya gagga. Yawwa. Yawwa, mai kosai dan Allah ni ko in tambaye ki mana.
Ina jin ki.
Cewa na yi in maganar da aka faɗa ran nan a nan akan masu siyan katin zaɓe gaskiya ne kuwa?
Kwarai kuwa.
Allah!
Sabida haka ki bi a hankali. In ba haka ba, wallahi wata ran sai kin tsinci kanki gidan gyaran hali.
To bakin ke sari ɗanyen kashi babu inda za ni. Ihe. Yau me kosai? Ca ne kin je kin yi wa tasalluwa jaje kuwa?
Tasallu, tasallu.
Eh mana.
Oh, ni same ta.
Baki ji labari ba wai? Aurenta ne ya mutu.
Kai.
Kai. Shatu. Dan Allah ki wuce.
Ke matsala ta da ke kenan, kiya dai bari ki ji ƙarshen labarin ko.
Ban buƙata, ta hidan Allah.
Yawwa, yawwa mai kosai, yawwa, tura ta gaba. Kaga irin ta. Wallahi.
Kin ga watan. Amin wa alaikum salam. Ina kwana? Lahiya lau Sama'ila.
Yawa, Jamila.
Na'am.
Dala in ji Malam Buba mai guga ya ce ki ɗauki ƙosai na 200 mai zafi ki kai masa yanzu dan zai karya, kin ji?
To.
Assalamu alaikum. Layi masu layi. Dan gwari nawa. Layi masu layi. Ba wai na kwana.
Yau rumfar mai shayi ta cika ga 'yan shan shayi. Duniya juyi juyi, ai zafi ai sanyi. Yau rumfar mai shayi ta cika sai dai labari. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi.
Jamila.
Na'am.
Ina za ki je ne?
Wallahi zan kai wa Malam Buba mai guga ƙosan shi.
Gayu, zo da Allah in ba da saƙo in baka.
Ina zuwa dan Allah, bari in raka Jamila in dawo.
Ka raka ni ina?
Inda za ki je mana.
A'a wallahi, i zaman ka. So kake saurayi na ganni ni da kai yayi fushi? A'a wallahi.
Allah ka zo ka zauna tun ɗazu ba shikenan ba.
Saurayinta fa ta ce. Malam Habu, ka ji fa abin da ta ce. Wai ba zan bi ta ba, wai kada saurayinta ya gani ranta ya ɓaci.
To ai ta fiye gaskiya kuma gaskiya ta faɗa. Eh, gaskiya ta faɗa.
Kai ma dama ka san tana da wani saurayin ne?
Ah.
To banda abin gayu. Kai, ni kana daure min kai wannan yaro. Kai ka taba ganin yare da ta gama makaranta sakandare a ci ba ta da saurayi? Ai da wahala. Ko za a samu sai dai kaɗan.
To Baba Idi, Dan Allah dan Annabi, yanzu duk irin san da nake wa Jamila, ya dace a ce ta yi wani saurayin ba ni ba?
Wai tsaya kai gayu, da Allah in tambaye ka. Ka taɓa cewa Jamila kana son ta ne?
Amma ai ko ban gaya mata ba dai, ai ta ga alamu ko?
Allah mayu, kana da abin dariya. To kai da ka ce kana son mai mira, yanzu kuma yaya zai kai? Kai ta ci ba ta so da kai, tana da mai, to kai kuma yanzu yaya zai kai kenan?
Malam, to ba ruwanka, ka ji ko? Ko baka ji ba? Yanzu Jamila nake so, sai me?
Kaga gayu, ga shawara. Ka bi yarinyar nan, ka je ku tattauna da ita, sai ka samu amsar matsalarka. Saboda ka ga mu dai gaba ɗayan mu nan ba wanda yake da amsar tambayar ka, ko ba ka ba, Malam Abu? Yawwa, tashi ka ji, ka ji?
Wallahi kun gane ko? Wallahi yaran nan soyayya tana wahalar da shi. Baba Idi, soyayya tana wahalar da gayu gayu.
Wala wannan soyayya ne ko kuma hauka ne?
Sama'ila.
Na'am, Baba Idi?
Wai Nasara.
Eh.
Kwana biyu lafiya ko ban gaishe ba ni.
Wallahi Nasara na nan lafiya. Yau kwana biyu ya je suna tattaunawa da gungun matasan da suke da buƙatar Prof ya tsaya takara.
To ai kaga hakan yayi kyau. Amma tattauna akan me?
Batu ne na yadda za a yi matasa da jama'a a haɗe domin a samar da murya ɗaya. Domin in aka samu murya ɗaya, za a samu jajirtaccen shugaba. Samun jajirtaccen shugaba shine zai samarwa da al'umma mafita domin al'umma su fita daga cikin halin ƙaƙani-ƙayin da suke a ciki. Wannan shine kawai, ba komai ba.
Alhamdulillah. Amma ila abin yayi. Kuma kaga in da ce tuntuni irin wannan tsarin ake ɗaukowa, ai da mun samu ci gaba. Da yanzu muka tudu mun tsira. Tuni.
Gaskiya ne, Baba Idi, amma duk da haka har yanzu ba a makara ba. Yaran da muke musu kallon shashashai, yanzu su da kansu suka je suka nemo mafita.
To ga kuwan Allah da Malam Habu, ai ko daga nan al'umma suka tsaya, ai an cimma nasara, ko ba gaskiya?
A bilantana ma ba za mu yi siya diga wannan waje ba, za mu ci gaba tafiya a gundile. Sai da mu sama magana, mu yi magana da amarya guda ɗaya, sai da mu samu cin gaban mu, ko ba haka ba ne?
Wannan gaskiya ne, dan ware. Duk mutanen da suka dunkule suka haɗa kan suka yi magana da murya ɗaya, to za a samu mafita bi jahar Rasulullahi. Haɗin kan yana da amfani sosai.
Rumfar mai shayi na da ababen mamaki, da akwai kuma 'yan ƙarya dangin ga gizo ga ƙoƙi. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Da akwai kuma 'yan kore masu rabo na munafurci, akwai kuma dolaye gwanaye fannin shashanci. Kai, a rumfar mai shayi akwai 'yan ji da wulaƙanci. A rumfar mai shayi da masu ƙaunar zalunci, kuma ga wasu sai naci, ga wasu nan ba sassauci. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Da akwai 'yan soyayya da ba sa son ai hamayya, da akwai 'yan soyayya.